Yake cewa wanda suka yi imanin nan na ba su aljanna kuma zan ba su yarda na. To su ɗin nan su ne su waye? Sai Allah ya ce allazina yaquluna rabbana innana amanna, wanda suka ce mu mun yi imani da Ubangiji, faghfir lana, Ubangiji ka gafarta mana, wa qina azaban nari, ka tseratar da mu wutan jahannama. Ma'ana duk mutumin da yake tsoron Allah, yayi imani da Allah, yake kiyayewa, yana tsoron azaban Allah, wannan bawan Allah ne, soyayye ne a wajen Allah, waliyin Allah ne. Bayan wa'innan sai Allah ya ce as-sabirina. Sufofin wa'innan waliyan a cikin su na farko akwai as-sabirina, masu haƙuri. Masu haƙurin nan martaba ne guda uku. Akwai as-sabirina ala da'atillahi, akwai as-sabirina ala nuzulil bala, akwai as-sabirina an masiyatillahi. As-sabirina ala da'atillahi su ne wanda kullum suna da haƙuri wajen juriya da bautan Allah. Wannan su suka fi yawa a cikin bayan Allah. Za ga mutum zai je salloli biyar, zai yi azumi, zai zakka, zai yi aikin hajji, bawan Allah ne, ya tsaya duk abin da Allah ya ce ayi yana yi. Wannan shine fa mukami na ƙarami a mukamin bauta. Mukami na biyu mai girma shine as-sabirina ala nuzulil bala, wanda su kuma suna da haƙuri ne, duk bala'in da zai sauko za su jure wannan bala'in. Ta yanda za su jure wannan bala'in shine idan Allah ya jarabce su za su haƙura jarabawa. Don wani duk bautansa ga Allah, in bala'i ya sauka masa take zaka ga ya fara gargaɗi, yana ni fa in abin ne ya carke ma sallan ma zan daina, ni fa kaza kaza kaza. Za ga ya fara kunkuni. Me yasa? Imaninsa ya tsaya ne a bautan. In bala'i ya zo Allah dai sake gudu. Da gaske ne. Nawa ne wanda talauci kan sa ya kafirta? Shekaru ba zan manta ba da dama. Watar muna zaune a nan, ba zan manta ba, an dawo daga sallan juma'a a kofan zawiya, muna zaune, she ya fito ya zauna, ana zaune, sai wani bawan Allah ya zo. Bawan Allah nan da ya zo sai faka abin hawansa can nesa da titi, ya cire takalmi ya taho ya zauna. An yi zama irin zaman zawiya, ka san zama ne da a zauna kowa na salati, wani na wurdi, wani na kaza. In ka ji an yi magana shi ya tambaya. To kowa ya yi shiru, sai ce ni kan akan kalla ina da magana. Ce menene magananka? Ce ya halatta mutum ya kafirta amma ko da na ɗan shekara ne ya dawo. Ce me dalilin wannan tambayan kan ya halatta mutum ya kafirta? Ya ce eh, akwai abin da ya faru ne. Ya ce aka ɗaukar gidana ya rushe. Ya faɗi unguwan, ba zan faɗa ba. Gidana ya rushe lokacin an yi irin guguwan nan da take kaɗa gidaje, an yi rushe-rushe sosai a wannan lokacin. Abin ya kai shekara 10 ko 10. Gidana ya rushe, ɗakin da muke da shi ɗaki ne ƙwara biyu. To yanzu ƙwara biyun ma ɗaya ya yayi, ina da manyan mata katti tare muke kwana a ciki. To a satin nan da aka sake iska iska ya sake yayewa, ko kuɗin da zan mai da jinkan ban da shi, balle maganan kuɗin abinci. Na zauna a unguwanmu sama da sati, ina bin duk wanda zan bi, ba wanda ya taimake ni. Ƴan uwana haka, na je masallaci haka. Ya ce to abin da ya faru, wasu ƙungiya ne sun zo sun same ni yau kusan kwana 3 kenan, amma sun ban dama in na yadda da su zo za su gina mini, amma su abin da suke so in ɗan daina sallah in bi tafiyar su, saboda su ba musulmai suke ba, suna yi nema wa'inda ba musulmai ba. Ya ce to na yi iya tunani ina so da yi, to amma shi ne nake so idan dai ba laifi na shekara ɗaya tak, in dai ba laifi ni zan gwada yi na shekara. Ya ce masa a'a, kai dai ka yi haƙuri, ka je ka ɗauki addu'a kaza ka ci gaba da yi, kana karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi mutumin nan ya tashi yana kuka akan ya yarda zai je ya addu'a, amma kuma wannan addu'an ba dan yana so ba ne. Wallahi haka ya tashi yana kuka, ya tashi yana kuka, ya ce masa amma ka dawo, abin da ya samu za mu taimaka maka. To wannan abin da nake nuna muku fa, wannan fa mai imani ne, dan ya tambaya. Ai wani ma ba za ku sani ba, ai sallah inda yana kasuwa ne a waje kaza, he canza wajen, ba shikenan ba. Lokaci kaza inda ai sallah kawai he kilawai, ba ma kilawai da zai kawai zama zai yi, wa zai mai magana? Asabar da gaske ne. Ke sa Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. Sai Allah ce wa Bashir sabirin. Wannan shine mukami na biyu a mukamin tsoron Allah.
A makamin as-sabru. To makamin sabru na farko as-sabru ala da'atillah, sannan sai as-sabru ala nuzulil bala'i. Shin kana bin Allah sai bala'i ya zo zaka dake? Idan bala'i ya zo zaka dake? Ba manzo Allah ya je makabarta ba ya samu wata mace tana ta kuka, wayyo kaza, wayyo kaza, wayyo kaza. Manzo Allah ya zo ya wuce ta, annabi ga tana ta ihu tana ta kuka a makabarta. Manzo Allah ya dawo, manzo Allah ya ce haba ke ku baiwar Allah, ki yi haƙuri mana. Ta ce kai dai ka bar ni kawai, dan ba kai ba ne abin da ya faru da kai ya faru da ni. Ta ci gaba da kuka. Manzo Allah sai ya wuce ta. Da annabi ya wuce sai na baya suka zo da gudu suka ce mun ji ya miki magana, kin san wa yake miki magana? Ta ce, suka ce shine annabi Muhammadu. Ai hankalin ta tashi da gudu ta bi manzo Allah tana na yi haƙuri, na yi haƙuri. Manzo Allah ya ce innama sabru inda sadmatul ula. A haƙuri ai in dai hakurin bala'i ne, ba he abin ya dake ka yayi ajijiya yayi wujijiya yayi wugilgila ka ka rasa mafita ya ka ce Allah na yi haƙuri, a ka rasa wannan ladan. Hakurin ana son daga abin ya dake ka ka ce Allah. Ka san wannan shine imani. In ya dake ka yana dake ka kawai ka karɓa kawai. Wannan shine sufaye aka suka tafi. Allah ya ɗaura ma bala'in kawai ka ce a tafi ba dawowa baya. Allahu akbar. To wannan shine as-sabru alal bala. Sannan kuma sai as-sabru an ma'asiyatillah. Mafi kuma wahalar shine ake ganin kamar mafi sauƙi, shine ya kamata ma a ce a farko, amma kuma shine a ƙarshe, shine haƙuri akan barin saban Allah. As-sabru an ma'asiyatillah ya fi kowanne sauƙi kuma ya fi kowanne wahala. Za ka iya sa mutum na bautan Allah sosai, tsayayye ne, amma kuma wallahi yana saba ma Allah, yana taɓa nan, yana taɓa kiɗa taɓa karatu. Za ka iya sa mutum kuma na da haƙuri inda nuzulil bala, in bala'i ya zo zai kame, amma kuma in ya kame cikin kamewan kuma sai kuma ya ga ya saba ma Allah. To haƙuri cikin saɓan Allah ya fi ɗaukaka mutum zuwa ga wilaya fiye da haƙuri akan bautan Allah. Wanda zai haƙura bai bauta wa Allah, bautan Allahnsa kaɗan ne, amma bai saɓan Allah, ya fi kusanci da Allah fiye da wanda yana saɓan kuma yana bautan. Saka wannan mukamai na haƙuri, duk wanda ya taka ɗaya a cikinsu ya zama waliyin Allah. Shi ne as-sabirina na farko, wanda suke taka wannan mukamin ridwanin min Allah akbar din, su ne masu haƙuri. Sannan bayan masu haƙuri sai Allah yake cewa wal wasadiqina, wanda suke su ko masu gaskiya a cikin imaninsu, sun faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma kuma suna da gaskiya, abin da suka faɗan nan ba ƙarya suka yi ba. Sannan Allah ya ce wal qanitina, su ne masu mukami na uku, wanda sun biyayya wa Allah, sun miƙa wuya, tunda suka ce Allah Allah ne suke biyayyan duk abin da ya ce za su yi. Allah ya ce wal munfiqina, haka masu kyauta da ciyar da dukiyansu, wal mustaghfirina bil ashar, haka wanda suke yin neman gafara kullum, astaghfirullah alazim. Amma sai Allah ya ce fil ashari, a lokacin safiya. Wannan al istighfar fil ashar, sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu an rawaita hadisi daga gare shi, ya kasance idan ya zauna yana sallolin dare, idan dai safiya ya kusa yakan sa a duba masa sama, shin lokacin ashar, lokacin suhur yayi? Idan an ce yayi, duk ibadan da yake zai daina ya koma istighfari, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Domin lokacin ne hadisun nuzul, hadisin nan wanda yake daga cikin hadisai masu rikitarwa, manzon Allah yake cewa idan har sulusin dare ya wuce, Ubangiji yakan sauko yana yawo cikin bayi yana cewa wane ne mai roƙo na in amsa masa, wane ne yake da buƙata in biya masa, wane ne yake neman gafara in yafe masa. Duk wanda ya dace da wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Malamai abin da suka fahimta wannan hadisin ba maganan Allah na saukowa ba shi ba ne. Abin da aka fahimta shine lokaci ne da Allah yake buɗe rahmarsa ta yalwa, shine Allah yake ishara da irin haka. Lokaci ne da Allah ne yake cikiyan wanda yake neman buƙata, mai roƙo ya zo a biya masa buƙata. To wannan lokacin gab asbahi ƙarfe 4 ɗin nan har zuwa lokacin asbahi, lokaci ne da in kana da buƙata ka tsaya ka daki lokacin wajen gaya wa Allah ka biya mun buƙata. Shi yasa da mutum zai kwan ido biyu na sallan dare, amma wannan lokacin ya kwanta yi bacci, to ya rasa mai yawa, ya bi kaɗan. Shi yasa manzon Allah sallama yana raba lokacin dare. Sannan kuma daga sahabbai Sukan yi bacci ne ma da yawa kafin isha'i. Idan suka sallan isha'i irin ƙarfe 9, to ido ya buɗu kuma kenan sai illa ma sha Allah. Allah ka taimake mu. Na'am.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Wannan aya dalilin saukanta, wasu ne daga cikin mutane guda biyu daga cikin Yahudawa suka zo suka samu Annabi Muhammadu, suka zo suka ce, ya Rasulallahi, mun zo ka mana bayanin addinin Musulunci, amma idan ka mana bayani mu kuma za mu yi imani. Manzo Allah ya ce, in muku bayani za ku yi imani? Suka ce, eh, tabbas in ka mana bayani mu kuma mun yi alkawarin za mu yi imani. Manzo Allah ya ce, to menene tambayan ku wanda idan na gaya muku za ku yi imani? Suka ce, ya Rasulullahi, tambayan mu shine ka ce kai manzan Allah ne, ka ce Allah ne ya turo ka, ko kana da shaida? Waye ya shaida annabtar kan annabtan gaske ne? Manzo Allah sai ya shiru, sai Allah ya ce, annabi, ni zan magana. Ka san annabi fa, akwai annabawan fa da annabin da ya zo ya ce ku yi imani da Allah, ce kai annabi ne, ce ni annabi ne. Me dalilin annabtan ka? Ya faɗa. Sai kai ɗin nan kawai mahaukaci ne. Annabi ya ce, ni kake cewa mahaukaci? Ya ce kai ma munafiki ne. Wani annabi ya ce, a ni kake cewa mahaukaci? Ya ce kai mai girman kai ne. Ba sai an kama sunan annabawan ba, ga su a Qur'ani, ka karanta irin Suratul Anbiya, ka ji yadda ake musayin yawu tsakanin annabawa da talakansu. Amma Allah bai yadda da Annabi Muhammadu. Idan ma tambaya ne, kafin ku zo Allah sai ya aje masa amsa. Yas'alunaka ma za yunfiqun, annabi za su tambaye ka amma ga amsa. Yas'alunaka anil makhidi, za su tambaye ka, annabi ga amsa. Wa yas'alunaka kaza, duka Allah zai ce masa za su tambaye ka, ga amsa. Akwai tambayan ma da Allah da ya tashi yana son shi ne ya faɗa, amma ba zai ba da amsa ba sai an zo wajen manzon Allah. Shi ne wanda Allah yake faɗi, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nan Allah bai ce annabi ce ba, sai Allah ya ce ni kusa nake, bai ce fa qul inni qaribun ba, a kawai fa inni qaribun. In an tambaye ka ina nake, ce ina kusa. Wani kuma ya ce mana Allah yana can sama, mu tsakaninmu da sama akwai nisa, akwai nisa wallahi. A afuwan fa, da gaske ne, ni dai tsakanin da sama akwai nisa. Kaga Ubangiji na kuma ya ce yana kusa da ni. Allah, na gaskata cewa kana kusa da ni. Wanda ubangijin sai ke nesa shikenan ya dinga daga ihu dan he yayi da gaske. Wata rana sabon annabi suna tare da manzon Allah, suna tafiya he suna zikiri. A tsarin manzon Allah, in an hautu za a ce Allahu akbar kabira wa subhanallahi kathira walhamdulillahi bukratan wa asila. Za a dinga zikiri. In manzon Allah ya gangara ma da an tada zikiri. In annabi assalamu alaikum ma zikiri. Duk halin manzon Allah zikiri yake yi. Kana yadhkurullaha ta'ala fi jami'i ahyanihi. Amma wata rana sai manzon Allah ya gane wasu suna zikirin suna kallon sama suna daga murya, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Annabi ya ce, kai, ku yi a hankali, ku sauƙaƙa wa kawunanku, innakum la tad'una afam, ba kwa kiran kurma, ba kurma kuke kira ba, mai ji ne, kuma ba kuna kiran ba'id ba ne, qarib ne, na kusa da ku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To wanda ya hau jirgi ma an ka kwala mai kira da ya zai ji, balle wanda ka ce iya sama ya taru. Shi kuma Allah ɗin nan ya nuna mana cewa yana kusa da mu. Ni kusa na fahimta a makamin kusa, fa inni qarib, ni kusa nake, in ji Allah. Allah ya ce yana kusa da mu. Allah, mun yadda kana kusa da mu, lallai Allah bai nesa da mu muka. A alhamdulillah. Ai wanda ubangijin shi yake kusa da shi cikin taimakon sa, yake kusa da shi cikin kusanci da shi, ai ya sha, wallahi ka sha. A alhamdulillah, ina ƙara godiya wa Allah. Mu ubangijin mu na kusa da mu. Allah, mun gode maka da kake kusa da mu. To a wannan wajen su da suka zo suka tambayi manzo Allah, gaskata Allah fa nake yi, wallahi Allah ne ya ce yana kusa da mu. Allah, mun gode kake kusa da mu. Da suka tambayi manzo Allah, sai Allah ya ce, annabi, ga amsa. Ba suna neman shaida ba, Waye ya shaida? Waye ne ya zama kaza? Allah ya ce to ga wanda ya amsa. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Masu tambayan kawai innan Yahudawa su daina shan wuya, kar su je su nemo wani shaida a wani waje. Farkon shaidanka shine Allah. Allah ya shaida annahu shi ɗin nan la ilaha illa huwa, babu wani Allah sai shi. Yanda ka ce musu Allah ɗaya ne, to su shaida shi Allah ya shaida yanda ka faɗa haka yake. Bayan Allah ya shaida, dama shine shugaban masu shaida. Da aka ce wane ne, Allah ce kul ayyu, Allah ke cewa qulillahu menene akbaru, da Allah shine mafi girma. Kul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah. Menene mafi girman abin da zai zamto yafi shahada? In an ce shaida za a shaida wani, za a shaida. Allah ya ce Allah ne mai girman shaida. To shi annabi mafi girman shaida shine shaidansa. Shi yasa Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa qul ayyu shay'in akbaru shahada. Shi din Allah shine farkon shaidansa. Ka wannan girman annabi Muhammad ne. Shi idan ya zo, ba wai mala'ika ne za su zo suna ce gaskiya kake ba, Allah ne dai na ce gaskiya kake. Allah ya ce wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun shaida kai annabi Muhammadu ne. Bayan su sai Allah ya ce wa ulul ilmi, ma'abota ilimi da adalci, su ma sun shaida kai annabi Muhammadu ne. Qa'iman bil qisti, sun tsai da adalci. Allah ya tsai da adalci tsakanin tabbatar da saƙon manzon Allah. La ilaha illahu, babu wani Allah sai Allah. Duk wani wanda za a ce masa Allah ne, ba Allah ba ne. Allah ɗaya ne, Allah shine Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad, Allahu samad, la nidda lahu wa la shabiha lahu wa la nadhira lahu wala sahibata lahu wala walada lahu wala walida lahu. Shi ba shi da komai, shi kawai shi kadai yake, shi Allah ne. Hal ta'lamu lahu samiyya? Babu kowa sai Allah. Allah ya shaida shi ne Allah, kuma ya shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Allah yake cewa wal malaikatu qa'iman bil qist. Allah ce la ilaha illa hu, babu wani Allah sai shi Allah, wanda shi ne al-azizu mabuwayi, al-hakimu, kuma wannan Allah shine gwani. Allah cikin gwani ne cikin bautan, cikin halittansa, mabuwayi ne cikin hukuncinsa. Wannan aya aya ne da malamai suka ce ya yi bayani wajen nuna girman wato ilimi, domin da Allah subhanahu wataala ya kawo shaidun annabi Muhammadu, wanda Allah ya fara kawowa, ya fara kawo kansa tukun, na biyu sai kawo ne mala'iku, na uku kuma a cikin wanda Allah ya kawo su ne Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi. Wannan yasa malamai suke ganin cewa lallai Allah ya fifita ilimi, musamman ilimin da aka yi don Allah, ba wanda aka yi shi domin neman suna ko domin neman girma ba. Akwai maganin da malamai sukan yawaita kawo shi game da cewa ilimi ya yi jayayya da shi da hankali, shin wanne ne a gaba? Da ilimi da hankali wanne ne gaba? Sun kawo shi a cikin baitoti wanda na san malamin nan ma ya kawo mai bugya ko ilmul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man zallazi minhuma kad aharraza shurafa. Wai ya ce malami ne da iliminsa da hankali da mai hankalin, sai suka zauna suka yi saɓani, ayyuhuma taza sharafa. Mai ilimi yana ce ni ne nafi, ilimi tana ce ita tafi, hankali yana ce ni nafi. To wanne ne a cikin su yafi din? Fal ilmu qala ana ahrastu gayatahu, wal aqlu qala ana ar-rahmanu bi urifa. Ilimi ya ce ni na taro girma ga baki ɗaya. Shi kuma hankali ya ce a'a, ka taro girma a ina bayan da ni aka san Allah? Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun, liqaumin yatafakkarun, liqaumin yadhakkarun. Duka duka hankali ne ke kawo shi. Ka taɓa ganin mahaukaci na tunani? Mahaukaci sai tunani ce eh, kaza na yi kuskure. A yadhakkarun, mahaukaci zaka tunatar da shi ya gane yayi kuskuren? Hankali ce to ai da ni aka san Allah. Fa afsa al ilmu ifsahan wa qala lahu bi ayyina Allah fi qur'anihi ittasafa. Shi kuma ya hankali ilimi ya ce masa to kai yanzu hankali da kake cewa an san Allah da kai, to da aka san Allah da me aka gan shi? Da aka san Allah an san shi a mai hankali ne ko a mai ilimi? Ka taɓa jin ana cewa Allah mai hankali?
Sai a ce Allah mene? Mai ilimi. Bi ayyina Allah fi Qur'anihi tasafa. A cikin mu da wa Allah ya ce shine sifansa? Ilimi. To sai ilimi, fa bana lil aqli anna al ilma sayyiduhu, faqabbala al aqla ra's al ilmi wa sarafa. Anan sai hankali ya ce, eh to gaskiya na yadda, ni da ni ake gano ka kenan, ashe kai shugabana ne, kawo kanka. Hankali ya kama kan ilimi ya sumbata, ya ce na gode. Yau sai tafi ya girmama mai girma. To ashe safa ilimi sifan Allah ne. Saka mu tashi mu nemi karatu, musamman wanda sako ke kai musu, domin nan da yawa kowa mai karatu ne. Shi yasa in ana karatun za ga kowa yana mubadara a ciki, ana musabaka. To alal haƙiƙa mu nemi karatu. Shi kuma karatu ba a gama shi, ana yin shi ne minal mahadi ila Lahadi. Koyaushe mutum ya dinga duba karatu. Duk abin da ka san zaka koya, ka ci gaba da koya. Duk abin da ka sani kuma ka ci gaba da koyan saninsa. Hakika ilimi na Allah ne kawai tabbatacce, na Allah ne kawai babu kuskure a cikinsa. Amma duk wanda ba Allah ba yana iya faɗan yau daidai, gobe ya kuskure. Duk wanda kuma ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam, man zallazi ma sa'aqat wa man lahul husna faqat, alaihi Jibrilu habat, Muhammadun hadi alladhi alaihi Jibrilu habat. Allah ya kara mana soyayyar manzan Allah. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Allahumma amin wa iyyakum. Imam Shafi, tafaddal. Tafaddal.
Na ƙaramin speaker ne. Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa ina yi ma ambasada barka da wannan lokaci da shan ruwa. Ya ce tambaya ta ita ce, ni ne na yi tafiya da mai gidana zuwa wani ƙasa har China. To kuma sai muka yi kwana kusan 21 muna ta yin ƙasaru. Shin ya matsayin sallanmu? Sallanmu ya yi daidai ko kuma akasin haka ne?
To wai sun yi tafiya da mai gidansa, saka da suka yi tafiya kuma sai suka yi ta ƙasaru, sun yi kwana 21. Shin sallansu ya yi daidai ko yaya ne? To tafiyan da na ji ya faɗa ya ce sun tafi har ƙasan China. Shi tafiya na ƙasaru, sallan ƙasaru ana yin sa ne duk tafiyan da ya kai zango 4. Idan tafiya ya kai zango guda 4, to wannan tafiya shi ake masa kasaru a mazhabar mu na al-Imam Malik ibn Anas. Shi kuma zango 4 malamai sun ce shine duk zango ɗaya shine salasatu farasikha ko farsaki 3 ne. Shi kuma duk farsaki 3 shine mil ne, kusan mil 40. Shi kuma mil ɗin nan idan an ɗauko shi ana maganan zira'i 1000 ne. To haka idan ka auna za ka ga tafiyan ƙasaru tafiya ne wanda yake malamai sun fahimci daga kaman kilomita 72 ya kai kai kasaru. Duk tafiyan da za ka yi kai kilomita 72 ya kai kai kasaru. To abin da ya sa ne bayanin wannan tafiyan da aka yi kwana 20 kaman China aka ce an je ana ta yin sallan kasaru, ta iya yiwa tafiya ne wanda ba a kwan 4 cif a ɗaya ba. Idan ya zamto a gari ɗaya da aka je ba kwan 4 ba, aka tsallaka aka je gari kaza, haka aka dinga yara aka yi kwana 20 din, to sallan ku yayi daidai. Saboda me yasa kwana 21 da aka yi dukkanin zan da aka je ba a zauna ba.